Halimatu Sa'adiyya, babi na uku. Bismillahir Rahmanir Rahim. Abin ya burge jama'an wajen, ba ma kamar ya Abdul Fattah. Ƙarshe duk wanda ya zo wurin sai ya ji Halimatu da Hauwa'u sun burge su. Haka aka yi taro kuwa ya watse. Inda a nan iyayen Halimatu da Hauwa'u suka haɗu, sun yi murna matuƙa. Bayan sati 2 da yin musabaƙa, aka fito da sakamako. Cikin ikon Allah makarantar su ce ta zo ta ɗaya, inda ɗaliban kuwa suka yi ta samun kyaututtuka, ba ma kamar Halimatu, saboda ita ce ta zo na ɗayan. A cikin kyaututtukan ne ta samu laptop, waya da littattafai karatu da Ƙur'ani guda biyu. Sosai ta ji daɗi kuma ta gode ma Allah. Haka rayuwa take tafiya cikin jin daɗi. Halimatu da Hauwa'u shaƙuwa ta ƙara shiga tsakaninsu, har mutane ke kiransu da Lima Hauwa ko Hauwa Lima. A ɓangaren ya Abdul Fattah kuma, kullum da soyayyar Halimatu yake kwana yake tashi, amma ya kasa bayyana mata. Yau ta kasance Alhamis, ba Islamiyya. Halimatu bata tashi da wuri ba sai wajen ƙarfe 9. Lokacin har Ammi ta gama haɗa karin safe. An sa mata a food flask. Da salati ta tashi, kai tsaye toilet ta shiga ta yi wanka. Sannan ta fito ta shirya cikin riga da siket na atamfa. Sosai ɗinkin ya mata kyau. Haka ta tafke kanta wanda aka yi mata kitson buzaye. Ta ɗaura ɗankwalinta ta fito don karyawa. Bayan ta gama ta yi aikace-aikacenta ta koma ɗaki. Har ta kwanta sai ta tuna wayan da aka bata, sai ta ji tana sha'awar dubawa. Miƙewa ta yi ta ɗauko ta kunna. Tana kunnawa ta ga saƙonni na shigowa. Abin ya bata mamaki. Ita dai ta san yau ta fara kunna ta. To waye ke da number ɗinta? Abinda ta gani shi ya ƙara bata mamaki, amma ta bar ma zuciyarta. Haka Halimatu ta ci gaba da samun messages na soyayya. Wani zubin ta yi reply ko ta yi banza da shi. Sannu a hankali ta ji son bawan Allah na shiga zuciyarta. Har addu'a take yi Allah ya bayyana mata masoyinta. Abinda bata sani ba shine ya Abdul Fattah ne ya ba Mudassir ɗin makarantar waya a sa ma Halimatu cikin gift ɗinta a matsayin kyautan shi. Bayan shekara 2, abubuwa da dama sun faru. Hauwa'u ta gama secondary school ɗinta. A wannan shekarar ne Halimatu da Hauwa'u za su yi saukar Alƙur'ani mai girma. Sakamakon an yi ma Hauwa'u double promotion shi yasa saboda ƙoƙarinta. Shirye-shirye suke yi a kowane ɓangare. Ya Abdul Fattah har yanzu ya kasa gaya ma Halimatu abin da ke zuciyan shi, amma suna waya da ita ta ɗayan sim card ɗin nashi wanda kowa ya san shi da shi. Halimatu ta ɗauka duk shaƙuwa ce, amma a ɓangaren ogan ba haka ba ne ba. Yau saura sati guda saukan su Halimatu. A makaranta aka kira su, ɗalibai 15 ne. Kowanne malami yayi musu nasiha mai shiga rai. Yau take ranar alfahari ga ɗaliban. A harabar makarantar ba masaka tsinke. Mutane sun hallara sosai a wurin, har da dangi da abokan arziki, ba wanda bai zo ba. An yi programs ɗin da aka shirya, masha Allah. Haka aka yi taro aka gama, inda ɗalibai suka amsa kyaututtuka masu yawa. A ranar ne ya Abdul Fattah ya ba Halimatu wani kyauta wanda ba wanda ya san meye a cikinsa. Halimatu bata buɗe kyautan ba sai washe gari bayan an watse. Tana buɗewa Ƙur'ani ne a ciki guda biyu, sai wata 'yar takarda da take ciki. A hankali Halimatu ta fara buɗewa har ta buɗe gaba ɗaya. Assalamu alaikum, da fatan kina lafiya. Ina taya ki murnar kammala saukar Alƙur'ani mai girma da kika yi. Kuma a wannan ranar nake so in faɗa miki abin da ke zuciyana. Kuma ina fatan za ki amshe ni hannu bibbiyu. Halimatu, duk wani saƙo da kike gani, ni ne nan nake yi miki ta private number na, wanda har mommy bata san ni da shi ba.
Halimatu, tun ranar da na fara ganin ki na ji na kamu da son ki, wanda nake ji in ba ke ba zan iya rayuwa ba. Amma ban gaya miki ba. Ina jiran irin wannan ranar farin cikin ne don in fallasa miki. Da fatan zaki amshi soyayyata. Daga masoyinki Abdul Fattah Usman. Halimatu na gama karantawa sai ta tsinci kanta cikin farin ciki da annashuwa wanda ta rasa dalilin shiganta. Nan ta ɗauki Alƙur'anin ta ijiye su inda take ijiyewa. Haka ta tashi ta shiga wanka cikin farin ciki. Cikin farin ciki. Tana fitowa wayanta ya fara ƙara, ta duba ta ga ko wanene. Tana dubawa ta ga Ya Abdul Fattah ne. Murmushi ta yi sannan ta ɗaga. Kusan minti 10 ba wanda ya yi magana a cikinsu. Ya Abdul Fattah ne ya yi ƙarfin halin cewa, "Assalamu alaikum." Halimatu ta amsa cikin farin ciki, amma bata bari ya gane ba. Ya Abdul Fattah ya ce, "Na san yanzu kin samu saƙona." Halimatu ta ce, "Eh, na gani," ta faɗa cikin kunya kamar yana ganinta. Ya Abdul Fattah ya ce, "To yanzu me kika yanke?" Halimatu shiru ta yi don bata san me za ta ce mashi ba. Jin shirun ne ya sa ya fahimci ta amince. Nan ya ji daɗi ya ziyarci zuciyan shi. Ya Abdul Fattah ya ce, "Ke nake sauraro, princess." Halimatu cikin kunya kamar yana gabanta ta ce, "Allah ya bar mu tare." Tana gama faɗin haka ta kashe wayan gaba ɗaya. Ya Abdul Fattah ya ƙara kira, ya ji switch off. Murmushi ya yi don ya san kunya ce ta sa ta ta kashe wayan. Wanka kawai ya yi ya shirya cikin riga da wando, sun yi matuƙar yi masa kyau. Fitowa ya yi falo ya tadda Momi, Daddy da Hauwa'u. Hauwa'u ta ce, "Ah bro, ya na ganka sai murmushi kake yi kamar an yi ma bishara da aljanna?" Ta faɗa cikin zolaya. Momi ta amsa zancen da cewa, "Auta, ke ma kya faɗa dai." Daddy ya ce, "Ah, 'yan sa ido, ku bar min yaro na mana." Ya Abdul Fattah ya ce, "Daddy, rabu da su, ni yanzu wajen matata zan je." Caraf Hauwa'u ta ce, "Don Allah bro, in zo in raka ka?" Mami ta ce, "Dalla rabu da shi, sau nawa yake ce min zai kawo min suruka, amma har yanzu shiru nake ji," ta faɗa tana kallon Ya Abdul Fattah ɗin. Ya Abdul Fattah ya ce, "Allah Momi, yau da gaske nake yi." Momi da Daddy suka ce, "Allah ya sa da gaske ne." Murmushi Ya Abdul Fattah ya yi, sannan ya yi hanyar fita. Har zai fita, Hauwa'u ta ƙara tambayar shi. Ya Abdul Fattah ya ce, "A'a, bana so, ki bar shi kawai," ya faɗa yana kallon agogon da ke hannun shi. Hauwa'u ta ce, "Haba don Allah bro, ina so in riga Momi da Daddy ganin antina." Ta yi maganan kamar za ta yi kuka. Ya Abdul Fattah ganin za ta yi kuma kuka ne ya sa ya ce to ta taso su tafi. Da murna Hauwa'u ta taso, ta ɗauko gyalenta, tana fitowa ta yi ma Mami da Daddy sallama suka fita. A parking lot ya tsaya, Ya Abdul Fattah ya ce, "Lil sis, amma fa akwai sharaɗi." Hauwa'u ta ce, "Ina ji bro." Ya Abdul Fattah ya ce, "Duk abin da kika gani ki yi min shiru, in ba haka ba, ba zan ƙara fita da ke ba. Kin ji ni ko?" Hauwa'u ta ce, "Eh bro, na ji, kuma insha Allah zan kiyaye." Ya ce, "Good," cewar Ya Abdul Fattah yana shiga driver seat ɗin shi. Hauwa'u na zagayawa ta yi ita ma ta shiga. Hauwa'u tana ganin an yi hanyar gidan su Halimatu. Cikin murna ta ce, "Bro," sai kuma ta yi shiru sakamakon kallon da ya watsa mata. Har suka iso ita kaɗai, ita dai Hauwa'u sai kallo kawai take yi, tana tunanin to me ya kawo bro gidan Halimatu? Bata gama tsinkewa ba sai da ta ga yayan nata ya ɗauki wayan shi ya kira Halimatu. Still a kashe wayan. Kallon shi ya koma kan Hauwa'u. Ya ce, "Ki kira Ammi ki ce mata mun zo." Halimatu shiryawa ta yi ta fito tsakar gida. Washe gari Halimatu ta riga Ya Abdul Fattah tashi. Da ƙyar ta shiga toilet ta gasa jikinta, ta yi wanka, ta ɗauro alwala. Ko da ta fito bata ga Ya Abdul Fattah ba, ya fita zuwa masallaci. Sallah ta tayar, tana idarwa ta fara karatun Alƙur'ani kamar yadda ta saba. Har sai da Ya Abdul Fattah ya shigo ya same ta, tare suka shafa addu'a.
Halimatu ta sunkuyar da kanta ƙasa ta gaishe sa. Murmushi yayi ya ce, "Morning." "Morning, my princess." Halimatu ta yi murmushi, ta miƙe ta mayar da ƙur'anin, ta linke sallayar ta mayar. Ƙarfe 10 aka fara yi musu knocking ƙofar falon su. Ya Abdul Fattah ne ya buɗe, direban Momi ya gani tsaye da basket na abinci a hannun shi. Gaisawa suka yi, sannan ya ce, "Hajiya ce ta ce in kawo muku breakfast," cewar Basiru, direban Momi kenan. Ya Abdul Fattah amsa yayi tare da yin godiya. Falo ya dawo, Halimatu ta amsa ta jera a dining. Bayan ta gama ne ta koma ɗakin ta ta yi wanka, ta shirya cikin riga da siket na atamfa. Simple makeup ta yi, amma ta yi kyau. Lokacin da Ya Abdul Fattah ya ganta, ko ƙwaƙƙwaran motsi ya kasa yi, ya tafi duniyar tunani. Har ta ƙaraso bai sani ba. Sai da ta hura masa iska sannan ya dawo hayyacin shi. Ya Abdul Fattah ya ce, "My princess, you look beautiful." Fari da ido Halimatu ta yi, wanda ya kusa zautar da Ya Abdul Fattah, ta ce, "Thank you, my prince. Food is ready." Ya Abdul Fattah ya ce, "Ok, princess." Haka suka nufi dining area suna ci. Ya Abdul Fattah na satan kallon Halimatu. Suna gamawa Halimatu ta kwashe kayan ta je kicin, sai da ta wanke su sannan ta fito. A falo ta tadda Ya Abdul Fattah na kallon wani fim da ake yi a MBC Bollywood. Kusa da shi ta zauna suna kallon, ita ma tana yi, tana son actress ɗin sosai. Sai da aka kira sallah sannan suka miƙe. Ya Abdul Fattah ya nufi masallaci, ita kuma Halimatu ta nufi ɗakinta don yin sallah ita ma. Halimatu na idarwa ta ji ana buɗe gate. Miƙewa ta yi ta leƙa ta window ɗakinta don ganin su wane ne. Tana ganin motan ta san na Hauwa'u ne. Da sauri ta dawo ƙasa ta nufi ƙofar falo. Suna ganin juna hugging suka yi kamar wanda suka shekara ba su ga juna ba. Halimatu bata kula da abokin Ya Abdul Fattah ba sai da suka shigo falo. A nan ne ta gan shi, sai kunyan shi ta kama ta. Nan suka gaisa da shi. Sai ga Ya Abdul Fattah ya dawo. Hauwa'u da Mustapha suka hau tsokanan su. Halimatu ta ja Hauwa'u suka tafi ɗaki, suka bar Mustapha da Ya Abdul Fattah a nan. Sai da aka kira la'asar sannan suka nufi masallaci. Bayan sun dawo ba su daɗe ba suka ji motoci na shigowa. Ƙannen Ammi da Baba ne suka zo ganin gida, sai Mabaruka da ta rako su. Halimatu ta ji daɗin ganin su sosai. Sun ga gida sai san barka ake mata. Da za su tafi sosai sun yi mata nasiha akan zamantakewar aure. Halimatu har da kukanta. Haka suka tafi suka bar Ya Abdul Fattah, Mustapha, Halimatu da kuma Hauwa'u. Ƙarfe 6 Momi ta aiko musu da abinci. Hauwa'u da Halimatu suka shirya a dining. Sai da aka yi sallah sannan suka yi dinner suka tafi. Aka bar Halimatu da Ya Abdul Fattah ɗinta. Bayan wata 2, Halimatu na hango kwance a kan Ya Abdul Fattah sai shagwaɓa take zuba mai, shi ma yana biye mata. Sai da na ƙara kunne na sosai sannan na ji abin da take faɗa. "Don Allah Prince, yau mu je, ka ga fa mun daɗe, ina so in ga Ammi da Baba," cewar Halimatu tana ƙara narkewa a jikin shi. Ya Abdul Fattah ya ce, "Haba princess, ki bari gobe mu je, kin ga fa ba mu faɗa musu ba," ya faɗi maganan yana kwaikwayon muryanta. Halimatu ta yi murmushi ta ce, "To bari in je in yi girki," ta yi maganan tana ƙoƙarin miƙewa. Tana tsakar gida ta ji wayan tana ringing. Shiga ta yi tana dubawa, ta ga Ya Abdul Fattah ne. Murmushi ta yi sannan ta ɗauka. "Assalamu alaikum." Ya Abdul Fattah ya ce, "Wa alaikis salam, Sadiya ta." Murmushi Halimatu ta yi wanda har sai da Ya Abdul Fattah ya ji hakan. Ya Abdul Fattah ya ce, "To gani a ƙofar gidanmu." A razane Halimatu ta ce, "Wane gidan?" Ya Abdul Fattah ya ce, "Wane gidan gare mu wanda ya wuce gidan Baba?" Halimatu ta ce, "Kai da waye?" Ya Abdul Fattah ya ce, "Ni da Lil Sis ɗina, ko akwai magana ne?" Halimatu ta ce, "A'a, ku shigo." Ita dai Hauwa'u har yanzu bata yadda da abin da zuciyarta ke faɗa mata ba. Daga haka suka shiga gidan. Gaba ɗaya Halimatu ta duburbuce don ba ƙaramin kunya ta ji ba. Hauwa'u kam yanzu ta gano bakin zaren. Ta dinga tsokanan su.
Su dai sai murmushi suke yi har bayan la'asar suna gidan suna hira. Bayan sun tafi ne Halimatu ta shiga ɗakin Ammi ta same ta ta yi mata bayanin komai. Nan Ammi ta yi musu addu'a, sannan Halimatu ta fita don ɗaura abincin dare. Ana kiraye-kirayen sallah ta kammala girkinta.